Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya ɓace ya kuma bayyana a jikin Deba na gaba ya kawo masa sara. To amma sai dai kuma a har kullum Deba Deba ne. Tuntuni abin da ya faru ya riga ya haska wancan Deban da ma sauran dukkanin 'yan uwansa cewa fa Ahmad ba mutum ba ne wanda za su ci gaba da kallon sammai. Tabbas yana da wani sirri wanda wataƙila ya gada ko kuma ya ɗauko daga wajen mahaifinsa Sarki Arion. Saboda haka kafin ma takobin Ahmad ta ƙaraso, Deban ya ɓace ya bayyana a bayan Ahmad. Daɗin daɗawa, dogon mashin da ke hannunsa tuni ya caki daidai tsakiyar bayan Ahmad inda lakarsa take. Kana gani ka san cewa wannan Deba ya riga ya cire duk wani tsoro a ransa kuma ya yanke shawara ya nakasta Ahmad. In ya so daga baya koma mai gidan Wilberforce za su yi sai dai su. Shi dai ba zai zuba ido yana gani ya bari Ahmad ya kashe shi ba ko kuma ya dinga kashe 'yan uwansa. Mashin ya tafi da wani irin ƙarfi mai ɗauke da shekaru dubunnai na izza, ya kuma caki daidai inda ƙashin bayan Ahmad yake, ƙashin da yake rufe laka. Wata ƙara ta tashi, ƙarar takobi a kan tsoka a yayin da mashin ya caki saitin gadon bayan nasa. A daidai wannan lokaci ƙarfin dukan mashin ne ya tura Ahmad can gaba, a yayin da shi ma kuma Deban da ya jefa mashin ya ja da baya. Alamun mamaki suka fara bayyana a kan fuskarsa. Idan dai har abin da yake tunani gaskiya ne, to fa bai samu damar huda fatar Ahmad ba. Shin hakan yake nufin akwai wani abu da Ahmad ɗin ya sa a wajen ya tare mashinsa? To amma ko da a ce Ahmad ɗin ya amfani da bango na izza, mashinsa shi ma yana ɗauke da izza. Ya kamata a ce tuntuni ya huda bayan Ahmad, mashin ya ma fito ta gaba. A nasa ɓangaren, Ahmad ya ji zafin dukan ta cikin jikinsa, to amma kuma kasancewar a matsayinsa na ma'abota izza, a gari banza ma ƙashinsa da sauran abubuwa na jikinsa suna da ƙwari, saboda haka dai bai cutu ba sosai. Sai dai muhimmin abin da ya sa ya tsere shi ne fatarsa. Ya zura hannu bayansa ya kuma shafa daidai wajen da wannan Deba ya caka. Dukkanin rigar da ke wajen ta riga ta yage kuma gadon bayansa ya fito. Amma kuma abin al'ajabi wanda kowa yake gani a wannan lokaci shine babu ko da ɗigon ciwo ko ma ɗan irin ƙwarzanon nan a wannan waje da Deban ya caka. Shin me hakan yake nufi? Deban bai karaya ba ya kuma ƙara tasowa da niyyar ya ƙara cakawa Ahmad wannan mashi. Ya riga ya san cewa ko ma me Ahmad yake amfani da shi ba abu ba ne da zai zama madawwami. Ire-iren wannan fasahohi da za su baka dama ka kare kanka, za ka iya amfani da su ne kawai na ɗan lokaci. Yana ganin cewa idan ya ƙara gwada sa'arsa, ko da shi bai samu ya halaka Ahmad ba, wani zai iya salallaɓowa ya halaka masa shi. Sai dai kuma a wannan lokaci za ka iya cewa shi ma Ahmad ya shirya, domin kuwa baya niyyar tare wannan sara, wannan suka da aka kawo masa, a'a, shi ma ƙoƙari yake yi ya kai nasa suka. Saboda haka dai ya zare takobinsa, tauraruwa guda ɗaya ta ƙaru a kan taurarin nan guda uku, ya kuma saukar da takobin a daidai kafaɗar wannan Deba, a yayin da shi kuma Deban ya soka masa mashin a daidai saitin zuciyarsa. Wato dai ko a cikinsu ya ɗebe hazo daga kare kansa, yana kuma so ya halaka ɗan uwansa ne kawai. A yayin da wannan sara suka haɗu da juna, kawai wata ƙara ce ta tashi kamar ana yanka kabewa. Takobin Ahmad ta tsarge Wannan deba gida biyu tun daga saman kafaɗarsa har ƙasan ƙafafuwansa. Ko kaɗan babu ma alamun akwai wani abu a wajen wai shi ƙashi wanda zai tare wannan takobi. Kai ka ce kabewa yake yankawa. Deban ya saki wata mummunar ƙara wadda bata ma gama fitowa ba ya haɗiye ta ya kuma faɗi ya mutu. Tabbas ƙarfin mashin ya riga ya shiga cikin zuciyar Ahmad, wanda ya sa ya ji zuciyar tasa ta yi zafi kamar ana matse masa ita. To amma kuma ba daɗewa ya dake, ya kuma yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan dama ya jefa maganin kuzari cikin jikinsa ya taune shi. Jin cewa duk da haka zuciyar tasa ba ta daina ciwo ba, ya ƙara jefa wasu maganinnikan guda biyu. Yana jefa maganin ne cikin dabara. Tabbas mutanen da suke wajen sun lura cewa Ahmad yana sa abu a bakinsa. To amma kuma yanayin yadda yake sa abin ɗaga hannu kawai yake shafa bakinsa. Mutane ba sa kula da menene yake sawa a cikin bakin nasa. Nan da nan bayan ya taune maganin guda uku ya daina jin zafin a zuciyarsa. Tun dai lokacin da Ahmad ya riga ya gano cewa wannan maganin kuzari yana iya warkar da ciwo idan aka sha shi da yawa, ya samu nutsuwa cewa fa a halin yanzu tabbas ko da ya shiga wannan filin yaƙin rayuwarsa ba za ta zama ta salwanta ba. Hakan ne ya sa yake tunkarar wannan deba ba tare da tsoro ba. Za ka iya cewa kariyar fata kariyar fata ce. Wato dai fatarka za ta zama cewa ma'aboci izza zai yi wahala ya iya fasa ta. Musamman a wannan lokaci da Ahmad ya gina fatar tasa wajen da kaso 31 a cikin 100. To amma kuma hakan ba zai zama ya kare ƙasusuwa da kuma sauran manya-manyan sassa na jiki irin su zuciya da huhu ba. Hakan ne ya sa duk da yake cewa wannan deba bai samu ya huda fatar Ahmad ya kashe shi ba, to amma kuma ƙarfin harin ya shiga ta cikin fatar ya taɓa zuciyarsa wadda ita ce a daidai wajen da deban ya niyyar soka. A daidai wannan lokaci sai Ahmad ya ƙara gane muhimmancin ya gama gina fatarsa nan da nan ya kuma wuce gaba ya fara gina tsokarsa. Tabbas akwai yiwuwar zuciya da sauran huhu, wataƙila ma da kayan cikinsa duk za a saka su ne a ƙarƙashin tsokoki. Idan ya gina waɗannan abubuwa da kuma ita kanta tsokar jikinsa, ba zai sami irin wannan rauni ba wanda ya samu a wannan lokaci a yayin faɗa da wannan deba. Amma wani abu ne wanda zai zo nan gaba. Ahmad yana ganin zai fi kyau ya mai da hankali akan wannan deba. Ganin cewa tabbas deban fa zai yi wahala su iya masa rauni, ya yi kururuwa ya afka tsakiyar wasu deba guda biyar wanda a halin yanzu suke fuskantar Sulaini. Deban kawai ganinsa suke ya bayyana, tabbas su ma za su iya yin haka a matakinsu na deba. Ko da ba su da fasaha, idan suka mai da hankali akan izzarsu, izzar za ta iya ƙara musu sauri da za su yi haka. To amma kuma Ahmad ba da izza yake amfani ba, yana amfani ne da fasaharsa ta kaban shi. Ita ma fasahar tana zuƙar izza. Yana iya tunawa a lokacin da ya baro doron ƙasa ta uku saboda ƙarancin izza da yake da shi, ba ma ya iya amfani da wannan fasaha sai sau ɗaya a shekara. Amma a yanzu inda yake da nagirinci har ma yake da waccan duniya wadda take ƙara wa dukkanin fasahohinsa ƙarfi da kaso 4.1. Tabbas Ahmad yana ji zai iya ta yin amfani da wannan fasaha har zuwa lokacin da izzarsa za ta yi ƙasa. Wataƙila sai izzarsa ta dawo 55 ɗin ne za a saka masa waccan ƙa'ida ta rage amfani da fasahar. Kuma dai me ake ciki a wannan filin daga, za ka iya cewa Ahmad ya zama musu wani ɗan ƙaramin aljani wanda suka kasa yadda za su yi da shi. Yana durowa tsakiyar wannan deba, deban suka sa shi a tsakiya kuma kowa ya kawo masa sara. A take Ahmad ya yi juyi da takobinsa a hannunsa, tsananin nauyi ya bayyana ya kuma danne wannan deba, ya zamanto cewa ya hana su sukuni. Suna ji cewa Kamar irin an saka su ne a can ƙasan ruwa, ruwan ma kuma mai tsananin danƙo, wanda dai ya sa da ƙyar ma suke iya motsa jikinsu. Hakan bai isa ya sa wannan deba su faɗi ba, to amma kuma tabbas ya ba da gudunmawa babba wajen rage musu sauri. A wannan yanayi a haka Ahmad ya samu dama shi ma ya kai musu sara. Saran nasa bai same su ba, to amma kuma ya ba shi damar tare takubbansu. Sai dai kuma abin da suka manta shi ne ba Ahmad ba ne kaɗai a wajen, akwai babban hatsabibin can mai suna Sulaini, wanda dai sai da su biyar ɗin suka taru sannan suka iya tare shi. Sulaini ya amfani da wannan dama ya zare takobinsa ta Wilberforce, ya kuma maida tsohuwar takobinsa da ya fara faɗa da su. Ya yi maza ya kai wani mugun sara kan shugaban arnan dajin. Za ka iya cewa bayyana Ahmad da kuma 'yan abubuwan da suka faru sun sa wannan shugaban arnan daji ya ɗan yi sakaci. Tabbas ya ga lokacin da Sulainin ya zare takobi, domin za ka iya cewa duk da ya raba hankalinsa, rabin hankalin nasa yana kan Sulainin. To amma kuma gani yana da bambanci da iya kaucewa da kuma karewa. Saurinsu ba ɗaya ba ne ba da Sulaini. Sulaini ya fi shi ƙarfin izza, ya fi shi ƙwarewa, kuma ya fi shi fasahohi. Hakan ne ya sa shi kaɗai ba zai iya tare shi ba sai ya gayyato ragowar mutum huɗu. Tabbas ya san cewa ba zai iya tare wannan takobi ba, saboda haka ya samar da hatimi, ya yi maza-maza ya murmushe hatimin nan a tafin hannunsa. Wani haske ruwan zuma ya bayyana ya rufe jikinsa. Wannan haske kana gani ka san na kariya ne, domin da a lokacin ma da hasken ya riga ya samu, tuni wannan deba ya fara murmushi, murmushi irin na izgili, amma yana gaya wa Sulaini idan ya isa ya sare shi. To amma an ce rashin sani ya fi dare duhu. Takobin Wilberforce ba kamar ragowar gama garin takobi ba ce, domin cewa ba za ta zuƙe ma izza ba tun da dai Sarki Arion ya hana. To amma kuma tabbas za ta iya lalata izzar da take cikin abubuwa wanda aka sarrafa na izza irin su hatimi. Takobin tana haɗuwa da wannan jan haske, ƙarfin jikin takobin ya haɗu da izzar Sulaini ya kuma shiga cikin wannan hatimi ya fara dagargaza shi ta ciki. Kafin ka ce mai wannan hasken mai ruwan zuma ya fara raguwa. Yana raguwa, yana raguwa, kuma ita takobin ba ta tsaya ba, ta ci gaba da yankawa ciki. A daƙiƙa ta gaba ta ƙarasa daidai ƙirjin wannan shugaban arnan daji, ta kuma yanka ta cikin ƙirjin nasa ɓangaren hagu. Kafin takobin ta tsaya sai da ta datsa kusan rabin ƙirjin mutumin inda zuciyarsa take. A take wannan mutum ya yi feshin jini daga bakinsa, ya dartse haƙora yana ƙoƙarin warkar da kansa. Amma a lokacin Sulaini ya zare takobin ya kuma sare masa hannu, ya ƙara zare takobinsa ya sare masa ɗaya hannu, sannan ya wani juyi sama kan iska ya ɗan durƙusa cikin ƙwarewa ya kai sara kan ƙafafun wannan shugaban arnan daji. Kafin ma wani ya ankare abin da yake faruwa ya sare masa ƙafafuwa guda biyu, sannan kuma ya miƙe ya tsarge shi gida biyu daga ƙasa. Wannan dai shugaban arnan daji bai ma samu dama ya ƙarasa ihu ba a yayin da ya isa lahira. A daidai wannan lokaci wannan mataimaka nasa guda huɗu ba su ma gama ankarewa da abin da yake faruwa ba, domin dai dukkanin su huɗun suna fuskantar wani yanayi mai ban al'ajabi. A ce su su huɗu manyan ma'abota izza, biyu sun kai ƙololuwar lardin Deba, biyu kuma sun kai ƙololuwar asalin Deba, amma a ce sun kasa tare wannan ɗan tatsitsin yarima wanda yake matakin sammai. To ma wai menene ya sa wannan tambarin da yake goshinsa na Miyura yake fitar da haske? Eh, tabbas sun saba ganin tambarin Miyura yana motsi. A wannan zamani hakan ba wani sabon abu ba ne, to amma tambari nawa ne suke fitar da jan haske? Shin jan hasken ne yake ba wa wannan saurayi dama ya tsaya a gabansu?
A nan za mu dasa a wannan littafi a magajin Wilberforce Sabon Salo, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.